Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran kasuwanci daga ATS Hausa daga ofishinmu da ke Alkahira, Masar, tare da ni Saima Muhammad Dukku. Majalisar Wakilai ta Najeriya ta umarci kamfanonin rarraba wutar lantarki guda 11, wato Discos, da su mayar da Naira biliyan 55.42 da suka karɓa a matsayin rance ƙarƙashin shirin sanya mita a gidaje, bisa zargin rashin bin ƙa'idoji da kuma rashin kyakkyawan aiki. Kamfanonin da abin ya shafa sun haɗa da na Abuja, Eko, Enugu, Ibadan, Ikeja, Jos, Kano da Yola da sauransu. Majalisar ta yanke wannan hukunci ne bayan amincewa da rahoton kwamitinta na haɗin gwiwa kan harkokin banki, wutar lantarki, lantarkin karkara da gidaje, inda ta umarci a mayar da kuɗaɗen da Babban Bankin Najeriya CBN ya bayar kafin watan Nuwamba na shekara 2026. Shugaban kwamitin, Uchenna Harris Okonkwo, ya bayyana cewa an gudanar da binciken ne domin duba yadda aka raba da kuma yadda aka yi amfani da kuɗaɗen shirin. Ya ce an ƙaddamar da shirin a shekara 2020 ƙarƙashin hukumar kula da wutar lantarki domin rage matsalar rashin mita, ƙarfafa masana'antar ƙera mita a gida da kuma kawo ƙarshen cajin lantarki bisa hasashe. Sai dai ya ce shirin bai biya buƙata ba. Bayan amincewa da rahoton, majalisar ta umarci a kafa kwamitin dawo da bashin ƙarƙashin CBN da NAC domin karɓo kuɗaɗen tare da ribarsu kafin wa'adin shekarar 2026. 'Yan majalisa sun ce wannan mataki zai taimaka wajen tabbatar da gaskiya da riƙon amana tare da dawo da amincewar jama'a ga shirye-shiryen gwamnati a ɓangaren wutar lantarki. Ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta sanar da ficewarta daga ƙungiyar ƙasashe masu arzikin ɗanyen mai ta OPEC a wani mataki da ake ganin zai iya girgiza tsarin samar da ɗanyen mai a duniya. Ficewar, wadda ta fara aiki daga ranar 1 ga watan Mayu, na zuwa ne a daidai lokacin da yaƙin da ya shafi Iran ke haddasa tangarɗa a kasuwar makamashi, tare da bayyana saɓanin ra'ayi tsakanin UAE da ƙasar Saudi Arabia, wadda ke jagorantar OPEC. Ministan makamashi na UAE, Suhail Muhammad, ya ce an ɗauki matakin ne bayan duba manufofin makamashin ƙasar na yanzu da na gaba, yana mai cewa duniya na buƙatar ƙarin makamashi kuma UAE na da damar cike wannan giɓin. Masana sun ce ficewar UAE zai rage ikon OPEC wajen sarrafa yawan mai a kasuwannin duniya, tare da baiwa ƙasar dama ƙara yawan ɗanyen mai da take fitarwa ba tare da takunkumin ƙungiyar ba. Sai dai rahotanni sun nuna cewa tasirin matakin na iya jinkirta bayyana kai tsaye sakamakon matsalolin jigilar mai a mashigar ruwa ta Hormuz, wadda ke tsakanin Iran da Oman, inda ake fuskantar barazanar hare-hare da tangarɗa a safarar mai. Hukumar Makamashi ta Duniya ta ce kaso na OPEC a samar da ɗanyen mai a duniya ya ragu zuwa kashi 44 cikin 100 a watan Maris daga kusan kashi 48 cikin 100 a watan Fabrairu. Kuma ana sa ran zai ƙara raguwa da ficewar UAE. To, waɗannan labaran kasuwanci na zuwa muku ne daga shafin Facebook na ATS Hausa da Rahma FM da ke birnin Tawa da Arlit na Jamhuriyar Nijar, sai Niya FM da ke Konni da Nagari FM da Bayawura FM da ke jihar Kebbin, Najeriya, da Kalifat Radio Nagari FM da ke Sokoto. Ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook da X da TikTok, Instagram da kuma YouTube, duk a ATS Hausa. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana shirin ƙara harajin shigo da motoci da manyan motoci daga Tarayyar Turai zuwa kashi 25 cikin 100. Yana mai zargin ƙungiyar da ƙin bin yarjejeniyar kasuwanci da aka cimma a baya. A baya dai an ƙayyade harajin kan kashi 15 cikin 100 ƙarƙashin yarjejeniyar da aka cimma a bara, wanda ya fi sauƙi idan aka kwatanta da kashi 25 da Amurka ta ɗorawa wasu ƙasashe. Trump ya bayyana cewa ƙarin harajin zai fara aiki nan da mako guda, sai dai bai fayyace yadda EU ta saba yarjejeniyar ba ko kuma dalilan ƙarin matakin. Masana na ganin cewa matakin na iya shafar ƙasashe kamar Germany, wadda ke ɗaya daga cikin manyan masu fitar da motoci zuwa Amurka. Rahotanni sun nuna cewa sama da kashi 1 cikin 5 na motocin da EU ke fitarwa zuwa ƙasashen waje na zuwa ne Amurka, lamarin da ke nuna irin tasirin da ƙarin haraji zai iya yi ga masana'antar motoci. Hukumar Kwastam ta Najeriya ta yi wani gagarumin kamu na tabar wiwi da darajarta ta kai kusan naira biliyan 18.96 wanda aka ɓoye cikin motocin da aka shigo da su daga waje. Shugaban kwastam na yankin, Frank Onyeka, ya bayyana cewa an gano kayayyakin ne bayan wani aiki na haɗin gwiwa da hukumar NDLEA bisa sahihan bayanan sirri. Ya ce an shigo da kayan cikin kwantena daga ƙasar Canada, inda aka bayyana cewa motocin da aka shigo da su ne kawai ke ciki. Sai dai bayan cikakken bincike, jami'an kwastam sun gano buhuna guda 185 na tabar wiwi da aka ɓoye a cikin motar ƙirar Toyota Camry ta shekara 2010 da kuma wata mota ƙirar Chevrolet ta shekara 2023. A cewarsa, an samu kunshe-kunshe guda 9,450 masu nauyin kilogram 4,729 wanda aka kiyasta darajarsu a kasuwa ta kai naira biliyan 18.96. Onyeka ya ce wannan nasara na nuna ƙarfin haɗin gwiwa tsakanin kwastam da NDLEA wajen daƙile safarar miyagun ƙwayoyi da sauran laifukan ƙasa da ƙasa. Ya kuma ƙara da cewa wannan kamun na zuwa ne bayan wata yarjejeniya da hukumomin biyu suka kulla a watan Afrilu shekarar 2026 domin ƙara ƙarfafa musayar bayanan sirri da gudanar da ayyukan haɗin gwiwa. Daga ƙarshe ya miƙa kayayyakin ga hukumar NDLEA domin ci gaba da bincike da gurfanar da masu hannu a lamarin, yana mai gargaɗin masu safarar miyagun ƙwayoyi cewa babu wurin ɓuya a Najeriya. A nan muka kawo ƙarshen labaran kasuwanci. A madadin sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS wadda ake saurare ta manhajojin Facebook, YouTube, Instagram da TikTok daga nan Najeriya. Muna godiya da kasancewa tare da mu. Sunana Saimu Muhammad Dukku daga Alkahira Masar nake cewa ku kasance lafiya.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.